Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ne yana cikin tafiya a wani daji mara itace da yawa, kusan sahara. Ikon Allah, kawai sai ya ji ana cida girgije kamar zai saukar da ruwa. Ga girgijen yana gani a wajensa, a saitinsa, amma ta wajen girgijen sai ya ji kamar magana na fitowa, ana cewa isqi hadiqata fulan, isqi hadiqata fulan, a shayar da lambun wani, ruwan nan a kai shi lambun wani, a zuba ruwan nan a lambun wani. Yana ta tafiya, yana ta tafiya, kawai sai ya zo wani guri, ha sai ya ga wani bawan Allah ruwan saman nan duk ya gangaro masa. Alhali a can inda mutumin nan ya ga za a yi wannan ruwan saman, ruwan saman ya sauka ne a wata ƙasa wadda ba ta tsiro, ƙasa wadda ta ce kamar baƙa ce ma, baƙaƙen duwatsu shigen irin na Madinan nan in ka fita gari. A sai ya ga ruwan nan yana ta gangarawa, yana ta gangarawa, ya ta tafiya yana bin wannan ruwan, sai ya je ya ga wani mutum yana ta gyara ruwan nan, yana noman sa, ma'ana kamar noman rani ne, ruwan yana ta shiga lungu da saƙo na shukarsa. A'a, yana zuwa ya ce, bawan Allah, da Allah me ya sunanka? Sai ya faɗi suna. Yana jin sunan sai ya ja sunan nan ne da na ji ana kira a girgije. Ya ce, to bawan Allah, da Allah bari ka ji abin da ya faru, ga abin da na ji ana cewa a shayar da gonarka. Shin ya aka ka samu wannan garaɓasa? Me ya faru? Ya aka ka samu wannan gatan? Sai ce eh to, shi dai ya san cewa wannan noma da yake yi duk shekara idan ya fitar da wannan hatsi ya gama, kasa shi uku yake yi. Idan ya kasa wannan hatsi uku, kashi ɗaya sadaka yake ya raba ma talakawa da miskinai, kashi ɗaya sai ya aje ya ci gaba da ci da iyalinsa, kuma Allah ya kai mu baɗi a yi wani noman. Kashi na uku kuma da shi ne ake sake yin noman, tun daga hidiman noman da irin da za a shuka da sauransu. Allahu akbar. Ko shakka babu wannan aiki na wannan bawan Allah shi ne ya sa Allah ya masa wannan gata, shi ne ya sa ya samu wannan girbin mai kyau.